Masoyina kenan. Ashe har za ka iya tunanin cewa akwai ranar da za ta iya zuwa, ranar da zan iya tafiya na barka. Kada Allah ya nuna min wannan ranar. Domin kuwa da Allah ya nuna min wannan ranar, ƙara na kasance cikin mataccen wannan duniyar.
Ba kowace mace ce za ka iya baiwa amana ba. Yanzu ka diba, ka bata duk amanar rayuwarka, amma ga cin amanar da ta so ta yi ma. Inna lillahi. Audu! Audu mai shushana!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na zo na same ka cikin damuwa, na tambaye ka, ka kasa gaya min damuwarka. Anya ko ba ka daina sona ba? Idan ma ka daina sona, ka faɗa min, zan yi haƙura da kai mana. Kai mana.
A koda yaushe Anisa, kalmar ki ba ta wuce cewa wai na daina son ki ba.
Duk wanda bai san abin da ake nufi da gaskiyar so ba, wahala ta gano sa.
Na sa zuci sosa, ni na gurgunsa, na hanga kunsa da nesa, na rasa jazabin ruhina.
A can nesa na hango ki, wallahi sai na ji na kamu da matsanancin son ki. Kuma komai zan iya yi akan ki domin na mallake ki. Please, ko zan iya sanin sunan ki, 'yan mata?
Sun rabu, kasaran ka sun rabu. Shi ɗin matsayacin banza, ai sun rabu.
To bari ka ji in faɗa maka, ko da talkamin da yake gyara za mu rinka dafawa muna ci. Ba zan taɓa rabuwa da shi ba, a hakan nake son sa.
Nasir, wallahi ban taɓa tunanin wannan wawan mai shushana ƙaton mahaukaci bane irin yau.
Ina ruwanka? Ina abin da ya dame ka? Saurayi na ne.
Kin tara duk samarin anguwan nan, kowa soyayya kike da shi. Cir.
A ina kika samu wannan wayar? Me zan tsaya in saurara? Ki sanar da ni a ina kika samu wannan wayar.
Zauna mu yi magana.
Kamar ya in zauna, me za ki gaya mu a ina? Kin zaɓi mai kuɗi a kaina. Dan haka dan Allah, dan Allah ki taimaka ki fita rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anisa, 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 Anisa.